To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon sun fitar da sanarwar cewa bayan kwashe watanni 4 zuwa 5 da suka yi na tsagaita wuta, a lokacin da ƙasar mamaya ta dinga kai manya-manyan hare-hare, a lokacin da bayan tsagaita wutan da suka yi ta dinga kai manya-manyan hare-hare, ta kai da yarjejeniya sama da 3,000 da wani abu daga tsagaita wuta, wani dakarun musulunci na Lebanon sun jira domin su ga gwamnatin Lebanon ko za ta ɗauki mataki ko kuma za ta shiga yaƙi gadan-gadan da ƙasar mamaya, wanda ta ja baki ta yi shiru, wanda tana kallo ana kashe bayan Allah a kudanci da arewaci, a ciki har da babban birnin Beirut, wanda tun da aka tsagaita wuta ana ta kai wa tana ta ƙasar mamaya tana ta kai hare-hare. Hakan ya jawo ƙasar a dakarun musulunci suka yi haƙuri, suka nuna duniya cewa ga matsayin gwamnatinsu, wanda jama'ar ƙasarsu da al'ummar ƙasarsu suka gane manufar gwamnatinsu. Suna so su jawo ƙasar mamaya, su jawo dakarun su maida ƙasar mamaya martani, inda hakan zai ba da dama da ita wannan munafukar gwamnatin Lebanon da kuma ƙasar mamaya su samu damar lugudan wuta, wato ba za su samu damar yin zaɓen ƙananan hukumomi da 'yan majalisu ba, wanda hakan ya biyo baya da dakarunmu suka ja baki suka yi shiru suna kallon ƙasar mamaya tana ta kashe bayan Allah a Lebanon, suka kasa mai da martani, wanda a yanzu sun fito sun tabbatar da cewa tunda an yi zaɓen 'yan majalisu da ƙananan hukumomi da kuma state state, wanda mafi akasari su ne suka yi rinjaye, kujerun da ba su samu a bara ba a da ba ma a yanzu sun same su gabaki ɗaya. Hakan ya ba su damar ƙarfin gwiwa kuma da dawo aikin su gadan-gadan da kuma tsige wannan shugaban ƙasar da ya haɗa baki da Yahudawa, wanda a yanzu haka sun ce sun shirya tsaf da kayan faɗansu da kuma komawa fagen yaƙi daga zaran sun karɓi gwamnati ko kuma ce sun fara aiki gadan-gadan, wanda a yanzu haka sun ce sun shirya tsaf domin tunkarar ƙasar Yahudu, wanda hakan ya biyo baya a yanzu haka har yankunan Galili, a yankuna wasu yankuna daga ƙasar Yahudu inda suka koma yankin Galili da Haifa da sauran garuruwa, suna ta ƙasar Yahudu an hango tana ta kwashe jama'ar ta, tana matsar da su, tana kai su Tel Aviv, wanda a yanzu haka har tsofin ɓannar da dakarun musulunci suka yi a lokacin da suka fafata wuta da ƙasar mamaya, wanda a yanzu haka an fara fito da manya-manyan bidiyoyi da kuma ɓannar da suka yi a lokacin da suke fafata wuta. To a yanzu haka dai ƙasar mamaya tana ta ɗaukar mummunan mataki, ba wai na girke sojoji ba, a'a, na kwashe jama'ar da suke garuruwa da kuma ƙauyuka da kuma wanda suke bakin boda da kuma wanda suke bakin boda da kuma ainihin manya-manyan biranen da suka shafi irin su Galili da Haifa da sauransu. A yanzu ana nan ana ta kwashe garuruwa, ana ta kwashe mutane da kuma gine-ginen da suka maida, da kuma gine-ginen da ƙasar mamaya ta ƙasar Lebanon ta dakarunmu na Lebanon suka yi musu banna. A yanzu haka suna nan suna ta fito da bidiyoyin da irin bannar da suka musu da rayukan da suka kashe musu da tayar musu da garuruwan da suka yi, wanda a baya ba sa bari su nuna. To wannan karan komi yayi zafi, suka fara nuna wannan tsohuwar bannan, wanda hakan ya biyo baya ne ana tunanin cewa idan fa ƙasar Yahudu ta yi sake ta bari wa'annan dakarun musulunci suka koma ruwa, to fa yanzu ba wai maganar rusa garuruwa ko kuma tada garuruwa za a yi ba, a za a yi maganar, ba wai maganar rushe gine-gine za a yi ba, za ta yi ba, za a yi maganar shafa garuruwa ne ga baki ɗaya. Saboda haka cikin ikon Allah dakarunmu ne za su dawo da ƙarfinsu, kuma sun yi haƙuri, kuma haƙurinsu ya yi rana. Zaɓen da ba a so a kai ga gaci, ita gwamnatin da suka ɗaura, wato shugaban ƙasar da suka ɗaura ya ci gaba da mulki, ya ci gaba da ba Yahudawa ɗaurin gindi da kuma soto, to hakan bai biyo baya ba. Sun yi haƙuri da duk kashe sun da ake da kai har-haren da ake yi. Yanzu dai gashi sun yi nasara, kuma za su tsige shugaban ƙasar, kuma za su je su ci gaba da fafatawa. Saboda haka jama'a, a yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kan.